Ya sarkin rufin asiri, Allah mai ba dabbobin dawa abinci. So nake na kai mataki a rayuwa wanda ban ishe ba, so nake ka haskaka mini abubuwa wanda ban sani ba. Dan kai kaɗai kake bani dama Allah, ban ji na iya ba, to sa duniya ta ji ni.
To menene ya raba ku da kai da abokinka Ngulde? A matsayinka na mawaƙi a yanzu, wani matsaloli kake fuskanta musamman a arewa? To menene ya faru a garin Kaduna? Kwanakin baya an ga ka shiga Kaduna za ka yi performance sai ga jifa. Menene ya faru? Bilal, Me yasa ake maka kallo kaman kana da reni ko kuma ana yi maka kallo kaman kana da girman kai?
Na'am.
Menene ya kawo wannan kallon da ake maka? Da kai magana verse, sai na tuna kwanakin baya bidiyon ka yayi ta trending, ka je wurin Naziru Sarkin Waƙa. Ya ce maka ka zaɓa, da ka ce mishi kana so ya yi ma baiti ɗaya a cikin waƙarka, sai ya ce ka zaɓa ko ya baka miliyan 2 ko kuma ya sa maka verse. Sai ka yadda a sa maka verse. A yanzu wannan waƙar da ya yi da kai ya dawo ya kawo maka miliyan 2 ko ka karɓi miliyan 2? Menene kake so mutane su koya, misali ko a halayyanka ko a waƙoƙin da kake yi, menene kake so al'umma matasa kaman kai su koya? An taɓa yi maka wani comment da ya yi maka zafi da ba za ka taɓa manta da shi ba?
Abin da nake
Tunda kana tausaya mata, sannan kana gani kamar ba ta da mafaɗa, me yasa ba za ka dawo da soyayya ba har maganan ka aure ta, saboda ka cire ta daga cikin wannan ƙuncin rayuwar da take ciki ko wannan hanyar da kake tunani hanyar ɓata ne?
Akwai upcoming artists da muka sani na ƙasashen duniya da kuma na kudancin ƙasar nan, wanda idan za su yi waƙa suna haɗa kai su yi waƙa a tare kuma su ci albarkacin wannan waƙar. Me yasa ku namu na nan arewa ba kwa yin irin wannan haɗin kan?